An yi meeting na Security Council a gidan gwamnati nan Bauchi. Dalilin wannan meeting da aka yi shine abin da yake faruwa a Gaidam a Yobe State. Na san dai kuna da labarin cewa 'yan Boko Haram sun shiga Gaidam, kusan sun ma ƙwace garin. To, a sababin wannan, mutane da yawa sun bar can ɗin sun shigo Bauchi State, tunda dama muna da iyaka tsakaninmu da Yobe State ta wannan gefen da Gaidam take, a Zaki Local Government da Darazo Local Government da Dambam da kuma Gamawa Local Government. To, Gamawa ɗin ma ita ce wanda ta fi kusa da wannan wuri. To, abinda meeting ya yi shine mun duba yadda za mu zauna mu tabbatar cewa abin da ya faru can bai shigo Bauchi State ya zo ya hargitsa mana al'amura ba. Mun yi meeting tare da duka masu haƙƙi kan tsaro, daga kan kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi zuwa darakta na special na DSS na Bauchi da kwamandan na civil defense da brigade commander na Armored Brigade da ke nan Bauchi da kuma commander na Air Force Base da ke nan Bauchi. Abin da muka cimma a wannan zama shine dukan wayannan masu haƙƙi kan tsaro sun tabbatarwa gwamnatin Bauchi gudumawansu na yadda za a tabbatar an shawo kan wannan matsala. Dama koyaushe muna aiki tare da su, kuma muna ba su namu goyon bayan, su kuma suna ƙoƙari su yi abin da suka zo su yi a nan jihar Bauchi, shine su tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu. Alhamdulillah, sun ƙara ba mu wannan tabbacin cewa a tsaye suke su yi wannan aikin. Banda wannan, akwai abin da ya kamata mu kanmu mu yi, domin maganan security ya fi ƙarfin abin da za ka ce ka bari hannun ko ɗan sanda ko soja kawai, tunda su ɗin nan duka su nawa ne? Saboda haka mu kanmu a namu communities ɗin ya kamata mu duba duk wani abu da muka ga zai iya jawo mana cikas, a yi sauri a kai rahoto ga wayannan jami'an tsaro. Ba dalili ba ne mutum ya ce wannan ɗan uwana ne, ya taso daga Yobe ya zo wurina, saboda haka ba ruwana, zan zauna da shi, ba zan damu da me yake ba. Dole ka sa ido, tunda watakila ɗan uwanka ne amma kun daɗe rabe, baka san wani irin hali yake da shi ba yanzu. So irin wayannan abubuwa ɗin a yanzu za ka iya samu gida ɗaya ana da mutum kamar 40 da suka zo baƙi wanda ake ƙoƙarin taimaka musu. To kaga za ka ce za ka zauna ne da mutum 40 baka sa ido kan abin da suke yi ba? In an yi haka, an yi sakaci ƙwarai. Saboda haka dole mu ma mu sa ido kan wayannan baƙin da muke ƙoƙarin taimakawa. Gwamnati za ta yi ƙoƙari ta taimaka don ba da abubuwa na masarufi kamar su abinci da makamantan haka. Amma lallai za mu duba ne mu ga ina wayannan mutanen suke, wayanne gidaje ne suke tare da su da sauransu, don a yi ƙoƙari a kai musu wannan tallafi ɗin. Insha Allah, abin da gwamnati za ta yi kenan. Kuma kamar yadda na muku bayani, lallai muna aiki tare da jami'an tsaro don kar abin da ke faruwa can mu ma ya zo ya same mu a nan.